Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Algeria, wanda a yanzu haka za ku ji wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. A cikin ƙasar Nijar kuma a ɓangaren Yamai za a fara kama almajirai, ko kuma mu ce an fara kama almajirai masu bara, an tattare su guri ɗaya domin nema musu abin yi, a fitar da su daga cikin Yamai ɗin domin su je su ci gaba da kasuwancinsu. Kamar yadda a yanzu haka dai za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kai tsaye, da kuma yadda ƙasar Algeria take samun wasu abubuwa waɗanda ya kamata ka saurara a dangane da ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe a dangane da wasu al'amura da suke wakana a cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Algeria, wanda a yanzu haka za ku ji kanun labaran. Kamar yadda ministan kuɗi Ali Muhammad ya fito ya bayyana wasu abubuwa a dangane da lamarin Nijar ɗin da kuma ƙasar Algeria. Kamar yadda za ku ji kuma a cikin garin Niamey an fara kama almajirai masu bara waɗanda suke kawo naƙasu a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda kanun labaran ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Kamar yadda kuka sani, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyara aiki a ƙasar Algeria ta ranar Lahadi. Bizu Abubakar ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ranar jiya Litinin 12 ga wannan wata na Agusta ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da tawagar da ke mara masa baya suka soma wannan ziyarar aiki a ƙasar ta Algeria. Sun soma ne da kan ziyara a kaburburan sojoji mazan jiya waɗanda suka sha daga a gugurmayar da ƙasar Algeria ta yi domin ƙwato cikakken 'yancin ta daga Faransa. A nan wurin Firaminista ya karrama waɗannan mazan jiya tare da ya musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gama rai da gafara. Daga nan ministan makamashi da arzikin ma'adanai na ƙasar Algeria Arkab Muhammad ya yi wa firaminista da tawagar tasa fashin baki a game da irin yadda ƙasar ta Algeria ta gudanar da wannan gugurmaya. Haka zalika ya yi musu bayani akan tarihi na ƙasar ta Algeria da ma tarihin wurare daban-daban na gumurzun da aka sha har suka cimma wannan cikakken 'yanci. Bayan wannan tattaunawar da suka yi ne tawagar ta firaminista ta wuce kai tsaye zuwa fadar gwamnatin ƙasar ta Algeria, inda firaminista Nabil Narbawi ya yi musu kyakkyawan tarbe lale marhabin kafin ya ba su damar wata ganawa ta musamman inda suka samu tattaunawa akan hulɗar da take tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a ƙarshen ganawar ya tabbatar mana cewa sun tattauna ne akan sha'anin tsaro, sufuri, raya al'adu, kasuwanci, sadarwa da kuma dukkanin ayyuka iri-iri na karuwar al'umma waɗanda ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya ce tare da firaministan na ƙasar Algeria sun samu fahimtar juna sosai a game da irin yadda ya kamata a ƙarfafa wannan hulɗa domin Al'ummomin ƙasashen guda biyu su more da ita. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sake nanata alkawalin Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar da sunan shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da ya ce wajibi ne a ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin ƙasashen guda biyu. Hulɗa da take nan a ƙara matsa mata lamba, a ƙara mata ƙaimi sosai yadda za a iya a ci moriyar cuɗanyar juna a tsakankanin ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar Nijar. Hasali ma akan waɗansu manya-manyan ayyuka na furoje, kama daga maganar amfani da gabar tekun ruwa ta Alger, inda Firaminista ya ce suna so daga yanzu 'yan kasuwa su dinga amfani da ita domin shigowa da kayayyaki na masarufi daga ƙasar ta Alger zauke Nijar. Haka zalika ya ce akwai babbar hanyar nan Trans-Saharian, hanya mai hitowa daga Alger ta gangaro har zuwa tsakiyar Afirka. Sannan babban furoje na biyu ya ce shine furoje na ƙarfafa matakan tsaro da wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakankanin ƙasashen guda biyu. A ranar Litinin ɗin da yamma, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da tawagarsa sun ci gaba da waɗannan ziyarce-ziyarce, inda suka isa a Majalisar Shawara ta ƙasar Algeria. Shugaban majalisar, bayan ya yi musu lalimar habin da zuwa, ya kuma yi musu bayani a game da tarihin wannan majalisar da kuma irin gudunmuwar da take kawo wa gwamnati domin tafiyar da jagorancin al'amuran rayuwar al'umma gaba ɗaya a ƙasar. Bayan haka, Firaminista ya bayyana cewa lalle azimun juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar, wanda ya ba da dama ga Majalisar Ceton Ƙasa ta kama ragamar jagorancin ƙasar, ya tabbatar ma ƙasar Nijar cikakken 'yanci da kuma kima a huskar duniya. Ya ce a yau ƙasar Nijar tana tinƙaho da irin goyon bayan da ta samu na 'ya'yanta na gabar da yamma, kudu da arewa, waɗanda suka tsaya tsayin daka yau shekara ɗaya cif suna gugurmaya domin tabbatar da cikakken 'yancinsu da kuma kare martabar ƙasar da kare dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma ƙasar baki ɗaya. Firaminista ya ce dangance da haka, a yau gwamnatin Nijar na Majalisar Ceton Ƙasa shirye yake domin sa kafan wando da dukkanin wani mai kawo ta da zamna tsaye a cikin yankin Sahel. Gugurmaya ko yaƙi da ta'addanci, ya ce ba hwashi, kuma suna fatan ƙasar Algeria za ta ba da hannu, ta ba da gudunmuwa ta musamman domin a kakkaɓe dukkanin waɗansu 'yan ta'adda ko ɓata gari da ke hana zaman lafiya a cikin wannan yanki na Sahel. Firaminista ya kammala zancen nasa da maganar ƙara kyautata hulɗa da kuma ƙoƙarin kyautata zamantakewa tsakanin al'ummomin ƙasashen guda biyu. Kafin ya ziyarci gidan kallo na tarihi mai suna Mujahid na ƙasar ta Algeria, gidan kallon da ke kumshe da abubuwa iri-iri na ban mamaki dangance da irin yadda ƙasar ta Algeria ta sha gugurmaya tun shekara ta 1881 zauke shekara ta 1961, lokacin da ta samu ta kubce daga mulkin mallaka na ƙasar Faransa.
Gwamnan jihar Yamai, Brigadier Janar Asman Abda Haruna, ya kira wani taron manema labaru akan matakin da aka ɗauka na mai da 'yan bara a jihohinsu, inda ya ce nan da ɗan lokaci kaɗan za a mai da kowa garinsu. Baro Arzika ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa.
Ganin yadda al'amarin bara ke ci gaba da kamari ne a cikin birnin Yamai, hukumomin jihar suka ga ya dace su ɗau sandar su ta iko. Gwamnan jihar ta Yamai, General Brigada Asuman Abdu Haruna, ya ce sun lura cewa al'amarin bara ya ɗau wani sabon salo a 'yan shekarun baya-bayan nan, inda maimakon nakasassu ko gajiyayyu, majiya ƙarfi ne galibin su mata ke baro gidajensu na aure su zo da su da 'ya'yansu su mamaye birnin Yamai suna bara a magangaman hanyoyi ko a cikin kasuwanni ko kuma wuraren da jama'a ke taruwa. Domin shawo kan wannan matsalar ne hukumomin na Yamai suka ɗau matakin tattara waɗannan almajirai a wuri ɗaya a ba su abinci. Misar da Police Tudu Dauda Ibrahim ya yi bayani.
An ce in kiɗi ya sake rawa sake ta kai. Muna cikin refondation, amma akwai 'yar cuta wadda kenan ke ɓata ma ƙasa suna, shine almajirai masu yin bara. Wannan ya zame ma Nijar kamar gyambo. Bai yiwuwa ne kullum mutane in kun ka diba cikin garin Yamai da yara da ƙanana da manyan mutane lahiyar su lumi mai yawa su zo suna sana'ar bara. Ba alheri ce ba, kuma ba ta ka alheri cikin ƙasa. Ballantana yanzu cikin damana mutane zo suna bara da garin su uwayensu, shi ne ake cema nasara ke cema demission. Bai cancanta ba irin wanga abubuwa da ake yi. Shi ne an ka ba mu umarni, an ka ce yanzu wannan abu ya yawa.
Yanzu waɗannan mutane a yaye su, a maida su gidajensu. Maida su za a yi gida, kuma daga rana wata yau an kama abin ga sun zamanto kamar dai farauta ta samu riƙa yi ta almajirai. Ɗan miskini wajen shi. Don shi yasa an ka ba mu umarni an ka ce a maida su gidajensu, kuma daga can za a tsaida su, a dakanta su, kamar gouverneur, kamar préfet, kamar maire su diba su gani yadda za a yi a dan shirya su, a samu famikin su, a damƙa su ga su, a ce kar su dawo. Dan in sun ka dawo Yamai, in an ka kama su, tun da yanzu za mu yi musu kamar abin da ake yi ma mugayen mutane. A ɗauki foto, a ɗauki amfaranta, a san su wane ne. In ka sake dawowa kenan ka kuka da kanka. Za a ɗauke ka a kai ka cikin gonaki kai noma. Tunda muna nan muna garan baraji Niger. Don ka shi ne za a yi a ɗauka a mai da mutane su je su yi aiki, su yi unhwani. Ba kamar aikin ta kawo ne wanda mun kanan da tsaro, a'a, wanga aiki ne wanda zai unhwanin ƙasa, shi ma shi unhwanin su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya gudana. Kamar yadda a yanzu haka na san cewa ka ji cikakkun rahotannin a dangane da yadda ake shirye-shiryen ƙara kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka wannan kama mabarata ɗin zai ƙara kawo kankaro mutuncin ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka an bayyana cewa wannan matsalar an daɗe ana fama da ita na matsalar mabarata a ƙasar Nijar ɗin, wanda suke ɓata mutuncin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin, inda a yanzu haka lamarin kama su ya yi matuƙar jawo cece-kuce a gun 'yan ƙasar Nijar ɗin. Wasu da yawa sun fito suna bayyana cewa hakan shi ne mafi daidai a ringa kama su, domin kuwa ƙara ɓata ƙasar Nijar ɗin za su yi, su kuma zubar mata da mutunci, domin kuwa yawan mabaratanta ya yi yawa a halin yanzu. Amma kuma a yanzu haka ga shi nan ana ƙoƙarin kawo ci gaba, domin kuwa kama su ɗin da ake yi hakan shi ne zai zamto mafi alkhairi a ba su abin yi, domin kuwa su je su dogara da kansu ba sai sun fito bara ba, za su samu abin da za su kai bakinsu. A dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin, na san cewa ka ji yadda Minista Ali Muhammad ya fito ya bayyana wasu abubuwa a dangane da lamarin ƙasar da kuma ƙasar Algeria, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wasu da yawa daga cikin mutanen ƙasar Nijar suna ta ƙoƙarin ganin cewa sun taimaka wa Abdurrahman Tchiani wajen ganin ya ƙara gina ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a halin ƙasar Nijar ɗin, a yanzu haka babu wata ƙasa wacce za mu iya cewa za ta iya kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin, domin kuwa a yanzu haka a shirye take tsaf ganin yadda ta shirya tsaf ta kowanne ɓangare, domin kuwa a yanzu haka shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ƙara kawo ci gaba da kuma wasu abubuwa wanda a yanzu haka ƙasar Nijar ta fi wasu ƙasashen da yawa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa tun lokacin da aka yi juyin mulki, wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna zanga-zanga a dangane da bayyana cewa ba su yarda da mulkin Birgeniya Abdurrahman Tchiani ba, kamar yadda ba su taɓa zaton cewa zai ƙara kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin ba, sai kuma ga shi ya ƙara kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika ya kankaro mutuncin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma idan kana zaune a ƙasar Nijar, na san cewa za ka bayyana wasu ayyuka da Abdurrahman Tchiani ya fito a ƙasar tasa ta Nijar, haka zalika kuma waɗanda talakawa suke mora su ji daɗi. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa sun fito suna ta magana a kan cewa babu ranar da Abdurrahman Tchiani zai sauka ya ba wa Bazoum kan kujerarsa, wanda idan ba za ku manta ba kun san cewa a lokacin baya ƙasar Najeriya, wato kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin karɓar mulkin ya mayarwa da Bazoum nasa mulkin, amma kuma hakan ba ta yiwu ba, kamar yadda 'yan ƙasa a lokacin wasu sun fara goya mai baya, amma a yanzu haka maganar da ake su ma sun fi son mulkin Abdurrahman Tchiani ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka rinka samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala bidiyon mu liking.